Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Ya kuke haƙurin kasancewa tare da mu? A yau cikin shirin namu mun zo muku ne da ci gaban labarin da muke kawo muku mai suna Baƙar Guguwa, wanda za mu tashi ne a kashi na huɗu. A baya mun tsaya ne a gun da Muzaffar ya haɗu da wannan abokin nasa wanda yake zuwa fatauci garin su wannan gimbiyar, inda har yake tambayarsa a game da abubuwan al'ajabin da ya gani bayan da waɗannan baradan suka tasar ma gimbiyar, shi kuma ya je tare musu wannan faɗar, wanda daga baya bayan ya gama faɗan da waɗannan jaruman ko kuma waɗannan mahayan, daga baya wannan baƙar guguwar ta zo take ƙone duk wani wanda bai yi nufin taimaka waɗannan su gimbiyar ba. Don haka mu je cikin shirin. Amma kamar kullum dama na faɗa muku ba ni na yi labarin ba, karantawa zan yi. Don haka bari ga yadda labarin yake. Muzaffar ya dubi Zuhairu da duba irin na mamaki da al'ajabi, sannan ya ce da shi, kai can rahin sani da ke sanya zuciya afkawa begen wanda ajali yakan kusanta ga duk wanda ya ambata yana ƙaunarta. Na san baka da masaniyar abin da yake faruwa game da Gimbiya Hasima, shi ya sa har ka ambata kana ƙaunarta. Amma labari ya isa ga duk wanda yake maganar cewa Amma labari ya isa ga duk wanda yake maganar cewa Amma labari ya isa duk wani wanda ya ce yana son wannan, akwai wani hamshakin matsafi daga cikin manyan matsafa ma'abota aikin sihiri da ke yammacin birnin Sinar, wanda yake halaka duk wani wanda ya ce yana son wannan gimbiyar, kuma ya sha alwashin aurenta ko ta wanne irin hali. Don haka yake halaka duk wanda ya ce yana ƙaunarta, duk da ita ta ce ba za ta auri mushriki ma'abocin tsafi da sihiri ba. ‘Ya'yan sarakuna da dama tare da manyan attajirai masu yawa sun halaka duk don akan neman aurenta, kuma wannan matsafin shine yake halaka su. A yanzu Gimbiya Hasima ta zama tamkar hanyar kusantar ajali ga duk wanda ya ce yana ƙaunarta. Hasali ma babu wani namiji da ya iya tunkararta bare ya yi mata magana, matuƙar ba mahaifinta ba ne, har sai wannan matsafin ya halaka shi. Shi ya sa za ka ga duk inda za ta je babu wani namiji mai yi mata rakiya daga cikin baradan mahaifinta, daga ita sai kuyangunta mata take tafiya. Kuma duk abin da ya faru a kan wannan baradan na aikin sihiri suka halaka, wannan matsafin ne ya halaka su. Kai ma saboda ka yi niyyar taimaka mata ne shi ya sa bai halaka ka ba. Wannan shi ne dalilin da ya sa kaga Gimbiya Hasima ba ta yi maka magana ba bare godiya a sanda ka taimake ta. Babu shakka da ta buɗi baki ta yi maka magana, da kuwa wannan shu'umin matsafin ya halaka ka har da kai. Babu shakka da wannan matsafin ya halaka ka, don haka kai hattara. Zuhairu ya cika da matuƙar mamaki na jin labarin abin da yake faruwa a kan Gimbiya Hasima, tare da gaskata maganar da Muzaffar ya sanar da shi saboda abin da ya gani da idanunsa. Sai dai lamarin bai sa zuciyarsa ta karaya ga barin ƙaunar Gimbiya Hasima ba, sai ma ya ji ya ƙara begenta a ransa, ya kuma ɗauki alƙawarin taimaka mata ya raba ta da shu'umin wannan matsafin iyakacin iyawarsa. Ya dubi Muzaffar ya ce da shi, idan har abin da ka ambata ya tabbata gaskiya, babu shakka na ɗauki alƙawarin kasancewa wanda zai raba tsakanin Gimbiya Hasima da wannan shu'umin matsafin ko ta wanne hali. Sannan kuma kowane ne shi, zan sadaukar da rayuwata na taimaka mata ta kuɓuta daga cikin wannan makircin na matsafin matuƙar ina raye. Muzaffar ya sake dubansa cikin mamaki ya ce da shi, kai can zuciyar da ta makance a kan soyayya har take neman kai ruhi da gangar jiki ga halaka. Ka sani, rayukan mazaje da dama sun salwanta a kan ƙaunar Gimbiya Hasima, kamar yadda kai ma za ka halaka matuƙar baka nisanta zuciyarka ga begenta ba. Menene dogaranka na tunkarar hamshakin matsafin da ya halaka manyan jarumai, 'ya'yan sarakuna, attajirai masu ji da kansu akan Gimbiya Hasima? Zuhairu ya ce da shi, kai dai bari ga ambaton irin wannan zancen, kada imaninka ya raunana, cewa ni na dogara ne ga Allah Ubangijin Musulunci, a gare shi nake neman taimako.
Na yi imani cewa shi mai rinjaye ne akan kowanne irin hali na ƙarfin tsafi da sihiri, don haka ba zan taɓa zama mai rauni ba, sannan ba zan shakkar wani mutum ma'abotin tsafi da sihiri ba, kuma da sannu zan zama mai cimma nasara akan abin da na ɗauki alkawari a kansa cikin yardar Allah. Yana gama faɗar maganar ya yi wa Muzaffar sallama, ya kaɗa linzamin dokinsa ya wuce. Muzaffar ya bi shi da kallo har ya ɓace, sannan shi ma ya saki nasa linzamin dokin ya ci gaba da tafiya zuwa inda ya nufa. Da Zuhairu ya isa gida, bai sanar da kakansa Marwara abin da yake faruwa a gare shi ba na wannan rana, don gudun kada ya ce ya rabu da Gimbiya Hasima saboda wannan shu'umin matsafin, ya bar maganar a ransa, tare da ɗaukar alkawarin cewa idan har ya koma bakin wannan lambun da Gimbiya Hasima take zuwa, idan ya ganta zai tunkare ta ya sanar da ita yana ƙaunarta, ko don ya ga wannan shu'umin matsafin da aka bashi labarinsa. Bayan wasu kwanaki da faruwar wannan al'amarin, Zuhairu ya sake yin shiri ya nufi bakin wannan lambun da Gimbiya Hasima take zuwa. Da isarsa wajen ya tadda Gimbiya Hasima bata ƙaraso ba. Ya sauka daga kan dokinsa ya ɗaure shi, sannan ya koma inda ya saba zama ya zauna yana jiran zuwanta. To jama'a, a nan za mu dakata, don haka zan ci gaba a kashi na 5.